من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan rana ta Asabar wadda ta dace da 11 ga watan Safar, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 16 ga watan takwas shekara ta 2017 ko 17 kai. To yau ina jin 12 ga wata, 12 ga watan biyu shekara ta 1446, wanda ya daidai da 17 ga watan takwas shekara ta 2024 miladiya. Kamar yadda muka saba, mukan haɗu don karatun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin Riyadus Salihin, wallafar Abu Zakariya Yahaya ibn Sharaf Annawawi, wanda ya shahara da Imamun Nawawi, wanda ya rasu shekara ta 676 bayan hijira. Muna jaddada masa addu'a, Allah maɗaukakin sarki ya man sakamako na alkhairi. Idan ba a manta ba, muna cikin babu fadlul ju'i wa khushunatul aish, wato babun falalar yunwa da kuma mutum ya samu kanshi a cikin rayuwa mai tsauri. Ma'ana, idan mutum Allah ya jarabce shi ya kasa samun abincin da zai ci har ya ji yunwa, kuma ya haƙura, ya kai kukan shi ga kowa ba, ya mai da al'amarin shi ga Allah, to zai samu ladar wannan haƙuri da ya yi. Sannan kuma ya samu kanshi a cikin tsaurin rayuwa, shi ma mai da al'amarin shi ga Allah, to Allah maɗaukakin sarki zai ba shi lada sakamakon wannan haƙuri da ya yi a wannan yanayi da yake. A cikin wannan babi mun je ƙarshen hadisi na 502, hadisin Abi Huraira, wanda Abi Huraira yake ba da labari da rantsuwa, yake cewa: "Wallahi allazi la ilaha illa hu, na rantse da Allah wanda babu wani abin bauta a bisa cancanta sai shi, in kuntu la'atamidu bi kabadi ala al-ard min al-ju." Ce wallahi na kasance nukan hada ciki na da ƙasa, wato yayi rubda ciki kawai ba don koyi ba sai don yunwa da yake ji, don ya samu dama dama yunwa da yake ji. Sannan kuma ya ƙara cewa: "Wa in kuntu la ashaddu al-hajra ala batni min al-ju." Yace wallahi na kasance ina ɗaura dutse a ciki na don in samu dama dama saboda yunwa kawai da nake ji. Shine yake cewa kuma: "Wa laqad qa'adtu yawman ala tariqihim allazi yakhrujuna minhu." Yace wallahi wata rana sai da na zauna a bisa hanyar masallaci wanda mutane ke fitowa. Ce ina nan sai na Abubakar ya fito, sai na tare shi da wata fatawa, na ce: "Da Allah, menene ma'anar wannan aya?" Sai ya gaya mani. Ya ce ban tambaye shi don ban san ma'anar ba, a'a, na tambaye shi ne don ya ja ni da bayani har mu ta gidan shi bani abinci saboda yunwa da nake ji. Ce amma bai fahimci haka bai bani fatawa ya kama hanya ta. Ya ce haka na tambayi sai na Umar, shi ma ya bani fatawa ya tafi.
Ce ana nan sai manzon Allah ya fito. Ce manzon Allah ko da ya kalle ni kawai sai ya san abin da ke damu. Sai ya murmushi, ce ya Abahir. Sai ya ce labbaika ya Rasulullah. Sai ce to mu tafi, saboda ya fahimci ma halin da yake ciki. Ce da muka je gidan manzon Allah da dakata ya mana izini na shigo, sai aka samu wani ya kawo kyauta ta madara, amma kuma ya ce kaɗan ce, ni kaina ba ta isa ta in sha. Shi manzon Allah kawai sai ya ce in je ina ahli suffa, wato dangina da ke can masallaci suna jiran in an kawo wata hadaya ko sadaka a ba su. Ce kuma mutanen nan sun kai su 70. Manzon Allah ya ce in kira su, ya ce to ba dan dai da'a ga Allah da manzon Allah ba ta zama tilas. Ya ce to wallahi wannan abu da ya zama mai wahala a gare ni. Ya ce haka ne haƙuri na kirawo su. Ya ce kuma da na kirawo su sai manzon Allah ya miƙo mani wannan ƙwarya, sai ya ce ba su su sha, ba ma su yi sha. Ya ce haka na bi su guda guda suna sha, ko ba su shanye ba. Idan wanda na ba ya sha ya ƙoshi sai ya maido masa, sai har aka zai ƙarshe aka maido masa Abu Huraira, Abu Huraira ya maida manzon Allah. Manzon Allah ya ce to Abu Huraira, yanzu daga ni sai kai. Ya ce ƙwarai kawai ya Rasulullah. Ya ce to amshi ka sha. Ya ce ya amsa, ya sha, ya sha, ya numfasa. Manzon Allah ya ce ƙara sha, ya ƙara sha. Manzon Allah ya ce ƙara sha. Ya ce wallahi umarni kawai yake bi, amma tun asali ya ƙoshi har sai da ta kai ƙwado. Ya ce wanzan Allah wallahi ya ƙoshi, ai ji yake ma nonon nan kamar ya zo nan ɗin shi wannan kwarkwar, wato ya ƙoshi cikin sha ya zo nan. Manzon Allah ya murmushi ya amsa ya hamdala, ma'ana ya hamdala shi kuma sai ya shanye abin da ya saura ɗin. Shi kenan manzo Allah ya yi da shanyewa. To muhallin shahid na shi hadisin dangane da babin shine yadda Abu Huraira yake jin yunwa har sai ya yi rubda ciki, ya jingina cikin shi a bisa ƙasa, da kuma yadda yake ɗaura dutse a bisa cikinsa don ya samu sauƙi-sauƙi na yunwar da yake ji. Da shi da wasu daga cikin 'yan uwan shi da suke a cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma duk wannan abin da ke faruwa suna ta haƙuri. Wannan ma karantarwa ce yake, saboda kun san shi Abu Hurairah yana daga cikin malamai daga cikin sahabbai. Karantarwa ce, magana ta zo ya karantar da sahabbai ko yake karantar da wasu almajiran shi. Akwai tabi'ai da suka yi karatu wurin Abu Hurairah. Ce Sa'id bin al-Musayyib sirikin Abu Hurairah, ana ya auri diyatai, shi yasa aka samu hadisan Sa'id bin al-Musayyib ba ya faɗin Abu Hurairah kirikiri saboda nauyi da kunya na surukutaka. To don haka dai wannan hadisin yana nuna wanda Allah ya jarabce shi da irin wannan yanayi na rashi da ya kai shi wani hali da zai kwana da yunwa ko ya tashi da yunwa ko ya yini da ita, ya yi haƙuri, to Allah zai ba shi ladar wannan haƙuri da ya yi na yanayin da ya shiga, ko bai kai kukan shiga kowa ba sai ga Allah. Sai dai kuma wannan bai hana ba ka je wanda kake da kusanci da shi ka ce mashi ba ka da kaza ya taimaka maka, wannan ba laifi ba ne. Ana ba wai shikenan ka haƙura ba ka tambayi kowa. Idan ka ce baka tambayi kowa ba, to wannan yana daga imaninka. Ka tambayi kowa ba sai dai wanda ya ga halin da kake ciki ya baka. Yana daga cikin nau'in mutane da ake taimaka mawa waɗanda Allah ya ce la yas'aluna nasu ilhafa, ba su iya tambayar kowa komai, suna cikin hali da yanayi amma sai tambayar kowa komai. Wannan imani ne, imanin ka ya kai haka to shikenan, ba kai ma kowa koke ba. In ba ka da shi ba ka da shi, in kana da shi ka yi amfani da abinka. Wanda ya samu kanshi a irin wannan yanayi kuma ya haƙura da yanayin da yake ciki ya kai kukan shi ga Allah, to Allah zai ba shi ladar wannan yanayi da yake ciki.
Allah azurta mu da wannan lada ta irin yanayin da mutum zai samu kanshi haƙuri. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Haka hadisin da za mu tashi a yau shine hadisi na 503. Wa an Muhammad bin Sirin an Abi Huraira radiyallahu anhu qala, daga Muhammad ibn Sirin, wannan babban tabi'i ne wanda ya karatu a wurin Abu Huraira, kuma hadisin daga Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce laqad ra'aytuni. Wannan Abu Huraira ne yake ba da labari, shi Ibn Sirin tun ɗalibin shi ne yake ba da labarin da Abu Huraira yake badawa. Abu Huraira yake cewa laqad ra'aytuni wa inni la akhirru fi ma baina minbari Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila hujrati Aisha radiyallahu anha maghashiyan alayya. Yace laqad ra'aytuni, haƙiƙa ni ina ganin kaina nan, kamar yana hakaito wani abin da ya faru da shi ne a baya. Yace ni na samu kaina wa inni la akhirru, nikan faɗi kamar mai farfadiya ke, duk da wasu na cewa ukhirru, amma dai akhiru shi yafi dacewa, kamar da malamai suke cewa. Yace ni nikan faɗi fi ma baina minbari Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tsakanin mimbarin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ila hujrati Aisha radiyallahu anha, ya ce zuwa ɗakin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, magashiyan alayya, ina some, in some. Yace sai in faɗi somamme. Fayaji'ul ja'i, sai mai zuwa ya zo, ma'ana kawai sai wani mutum ya zo. Fa yada'u rijlahu ala uniki, sai ya ɗora ƙafarsa akan wuyana. Wayara anni majnunun, shi abin da yake gani ko yake tsammani cewa ba ni da hankali, mahaukaci ne ko farfaɗiya nake. Ya ce wa ma bi min jununi, ya ce wallahi ba wani hauka da nake cikinsa ko wata farfaɗiya. Ma bi illal ju'u, ya ce wallahi ba abin da ke damuna sai yunwa kawai. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Wannan hadisin gabar da ya ce fa yadha rijlahu ala ulu, ma'ana fa yaji'ul ja'i fa yadha rijlahu ala ulu. Wannan malamai suka ce wato Larabawa na da wata al'ada wadda shi musulunci da ya zo bai hana su, bai ma kalle ta ba, cewa idan mutum ya faɗi yana farfaɗiya, sai su ɗauki ƙafarsu sai su ɗora bisa wuyan shi. To in an jima kawai ko an ƙyale shi zai farka. Haka suke yi. Malamai suka ce kuma manzo Allah bai hana su yin wannan abun, tunda ba wani abu ba ne ba da kamar ya kama da shirka, ba wani abu ba ne ba, ma'ana kamar abu bai da wani laifi, shi yasa manzo Allah ma bai kula su ba. Yace to kaga sai wasu ke ɗaukar cewa ai farfadiya ce nake, don haka sai su ɗauki ƙafarsu in sun zo sai su ɗora masa ƙafa bisa wuya da su, suna tsammanin farfadiya ce nake, in aka ba haka zan farka. Yace wallahi ba abin da ke damuna sai yunwa. To kun ga wannan irin halin da Abu Hurairah ya shiga wanda yake ba da labarin shi, wallahi duk tsananin da muke a yau da wuya ka samu irin wannan mutumin. Ba a cewa babu, amma dai sai an tona ko ka ji dai wanda ya girɗe ya faɗi saboda tsananin yunwa ya some. Amma wala Allah kila irin wannan yanayin a samu, saboda tsakani ga Allah mutane a wannan lokacin suna cikin yanayi, wani zai tashi bai da abin da zai ci, kuma ba inda zai samu abin da zai ci da. To wala Allah a samu. To idan ba an samu, kai in ma irin wannan ta kama ka, sai ka tuna cewa ashe ba kai kaɗai ba ne irin wannan abu ya taɓa samu, akwai wani wanda ya fi ka daraja a wurin Allah Maɗaukakin sarki, kuma ya samu kanshi a irin wannan yanayin, kuma lokacin har ya wuce, yanzu ma yana aljanna. Muna karanta wannan hadisin ne don ya zama wata izina ko wani abin da yake abin dogaro ga wanda irin wannan halin zai same shi, sai ya tuna cewa a'a, ashe irin wannan halin ya taɓa samun wani wanda ya fi ni daraja a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Saboda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne Mafifita al'umma a cikin wani al'umma. Idan har wani abu zai same su na damuwa, na rashi, na yunwa, wanda wani zai riƙa faɗuwa cikinsu sanadiyar wannan yunwa, to a yau ashe idan mun samu kanmu a yau, to sai mu shafa mu kanmu ruwa, yi haƙuri, mu addu'ar Allah ya yi mana wannan yanayin. Sannan kuma ko da za ka jingina irin wannan yanayin ga wani, shi dai ba abin da zai iya yi ma. Ko da za ka jingina shi, ba abin da zai iya yi ma. Sai kai fatan Allah ya kawo maka mafita cikin wannan hali da kake ciki. To wanda ya haƙuri ya mai da al'amarin shi zuwa ga Allah, ya tuna cewa irin wannan al'amarin ya taɓa samun wani, to Allah zai ba shi ladar wannan yanayi da ya shiga. Domin duk abin da ya samu bawa na damuwa, manzo Allah ya ce kai ko da ƙaya ce ba musulmi ya taka, ya ji zahi, ya haƙura, ya mai da al'amarin shi ga Allah, to wannan taka ƙaya zai zama mishi alkhairi, ma'ana za a rubuta mishi lada. To bari abin da ya kai girman a ce ka wayi gari kana jin yunwa har ka kai ga faɗuwa saboda yanayi da kake ciki, tabbas wannan mutum zai samu ladar haƙuri da ya samu kanshi a cikin wani yanayi mawuyaci. Hakika irin waɗannan hadisan yana da kyau ko sun dace da irin yanayin da muke ciki a yau, na halin da al'umma suke ciki na tsanani, na tsada. Idan mutane na jin irin waɗannan hadisan, ko shakka babu mutum zai samu ɗan rangwame, domin shi duk yanayi da za ka samu kanka, in kai kaɗai ka samu kanka cikin shi, to sai damuwarka ta yawa. Amma idan ka ji cewa a ashe wani ma na cikin irin wannan yanayi, a ashe wani ma na ciki, har ma ka ji cikin wani ɗin nan akwai wanda ya fi ka daraja, to sai ka samu sauƙi. Kamar mara lafiya ne da yake rashin lafiya, kila baya bacci, kila ya damu, yana ganin gidan zai tashi shi kadai, yana cikin damuwa, to sai a kai shi asibiti, sai ya samu wanda ya linka shi cikin damuwar nan, to sai ya samu sauƙi, sai ya samu sauƙi. Duk lokacin da kake cikin damuwar da ka samu wani wanda yake da irin damuwarka, to sai damuwarka ta samu sauƙi. Amma lokacin da kake cikin damuwa da ka samu kanka cikin mutane, kai kadai ke cikin wannan damuwar, to wannan abun na ƙara wa mutum damuwa. To kaga a yau ashe muna cikin halin takura, muna cikin halin yunwa da tsadar rayuwa. Idan mun ji irin wannan yanayin ashe ya taɓa riskar mafifitan al'umma cikin wannan al'umma, to tabbas wannan abin zai ƙara mana natsuwa da haƙuri, kasancewar ashe irin wannan yanayin ya samu wasu mutanen da sun yi mu daraja a duniya. Sannan kuma ashe samun kanka a cikin wannan yanayin ba ƙasƙanci ba ne ba, kuma Allah ba ya manta da kai ba ne ba. A'a, Allah yana jaraba ka ne ya ga shin zaka ci jarabawa ko ba za ka ci jarabawa ba. Kuma dama Allah madaukakin sarki yana cewa wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Za mu jarrabe ku da abin da yake alkhairi ne, za mu jarrabe ku da abin da yake sharri ne, ma'ana abu ne wanda ɗan adam rai baya son shi. To amma dai dukkanin al'amarin nan gabaki ɗaya gare mu za a koma. Kuma Allah Maɗaukakin sarki a wata aya yana cewa nabluwakum, wato za mu jarrabe ku bil khawfi, da tsoro, wal ju'i, da yunwa, wa naqsin min al amwali wal anfus wa thamarat. Kaga Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallahi sai an jarrabe ku da tsoro da yunwa da mutuwa da tawaye 'ya'yan itace. To amma sai Allah ya ce wa bashiru sabirin, ka yi wa masu haƙuri bishara. Su wane ne masu haƙuri? Allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su ne dukkanin lokacin da wata musiba ta same su. Musiba shine abin da baya da daɗi, rai baya son shi, na takura ne ko na tsanani, to za su mai da abu zuwa ga Allah, sai ce inna lillahi, to wannan abu daga Allah yake, kuma mu ga Allah za mu koma. Ma'ana wannan abu daga Allah yake, kuma Allah ne zai yaye mana wannan abu. Da haka muna kai kukan damuwar mu zuwa ga Allah madaukakin sarki a halin da al'umma take ciki, Allah madaukakin sarki ya yaye mana. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Sannan kuma wannan yana nuna wato su sahabbai duk da tsananin da suke ciki ba su damuwa da halin da suke ciki na su kai ko su ƙorafi. Su ƙorafi. Kun ga sukan faɗi, ya faɗi tsakanin mumbarin manzo Allah da ɗakin Aisha. Mumbarin manzo Allah da ɗakin Aisha rauda ce, ita ce aka ce rauda Rawdatun min riyadil janna, wani wuri ne, wani dausayi ne daga cikin dausayin aljanna, wanda a yau wannan wurin ba a shiga shi haka nan kawai. Kun ga da alhazai in sun je kowane lokaci sai su ta shiga, haka malam ya ce. Amma wallahi yanzu sai an yi bukin saboda yawa, ba a shiga inda rididi. Shi yasa a rana in ka samu ka shiga yau, to shi kenan kuma, domin an yawan da in aka ce kowa ya shiga, to sai an samu yanayi wanda kuma ba zai daɗi ba. Wannan wurin shi ne Abu Huraira ke faɗo saboda yunwa. Allah ya kama da su. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya rubuto shi. Hadisi na gaba, wa an Aisha radiyallahu anha qalat, an karɓo wannan hadisin daga Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce wufiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa dir'uhu marhunatun inda yahudiyyin. Manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya rasu, ya bar duniya, wa dir'uhu, silkensa, marhunatun, yana can jingine, inda yahudiyyin, wurin wani ba Yahudi, fi 30 sa'an min sha'ir, akan sa'i 20 na sha'ir, kamar ka ce akan tiya 20 ta gero ko ta masara misali ke. Manzon Allah ya ba da sulkensa a ba shi tiya 20 ta sha'ir misali. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Kun ga a nan, dan Allah wane ne zai shiga damuwa kuma yanzu ya ta tsogwami? Ashe kasancewa ta talaka, kasancewa ta marashi, kasancewa ta mai ƙaramin ƙarfi, kasancewa ta ina shan wahala, yau in samu abin da na ci na kwashi, gobe in kwana da yunwa, ashe wannan ba wani abu ba ne ba na kaskanci. To in dai har manzon Allah ya bar duniya, ya je ya ba da wani abin shi na amfani, an ba shi abincin da zai kawo iyalinsa, bai kuma samu damar da ya anso wannan abin ba har ya bar duniya, sai bayan ya tafi aka anso. To don Allah ne damuwa ta idan yau na shiga hali kakanika yi, ina da hali na talauci, ba ni da shi, in riƙa jin cewa kamar nama Allah laifi? Ashe ka wannan ba abin damuwa ba ne. Da ka talaka ya bar ɗaukar cewa wani kaskanci ne wai yana cikin talauci. To amma a yau sai ka ga wani talaka na ganin cewa wai kamar yaba Allah laifi, har ma ka ji wani na faɗin wata magana mummuna, wai yau ya tashi bai da kokobo, kamar yana ki sama. Wannan mummunan magana ce. Rashi da Allah ya baka ko ya jarabe ka da shi, wallahi ba rashin so ba ne ga Allah madaukakin sarki. Hasali ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi yawan talakawa su ne za su shiga aljanna, wato aljanna mafi yawan za su shiga aljanna talakawa ne. Da Allah kai da aka yi mata goma shi dalilin da zai kai ka aljanna, kaga baki ba ne ba ke. Sai dai shi rai bai cika son takura ba, haka yake, rai ba son takura. To amma dan adam ya bar ɗaukar cewa rashi ko talauci ko wani tsananin rayuwa kamar Allah ba ya san shi ne, ba haka ba ne. Idan kau da haka ne, to da farko wanda Allah bai so shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ai samu bai sa ka kai kayan ka jingina kuma har ka bar duniya baka an so ba. To in kau haka ne, in har za mu fahimci cewa to ba rashin so ba ne, to sai mu kwantar da hankalinmu a yanayin da muka samu kanmu na rashi ko tsananin rayuwa ko halin rayuwa, to sai mu yayyafa ma, wato sai mu yayyafa ma kanmu ruwa cewa ashe wannan ba rashin so ba ne. Hasali ba in har wannan abun zai taimaka maka wurin komawa zuwa ga Allah, to alkhairi ne wurinka. Shi yasa manzon Allah ya ce abun burgewa ga al'amarin mumini, kowane al'amari nashi alkhairi. In asabatu sarra'a shakara fa kana khairan la. Idan abun farin ciki ya same shi, sai ya gode ma Allah, sai wannan abun ya zama alkhairi a gare shi. Idan wani abu na damuwa na bakin ciki ya same shi, sai kuma ya maida al'amarin shi zuwa ga Allah, ya ce wannan abu daga Allah yake kuma Allah zai yaye mana. Manzo Allah ya ce to wannan ma abu shi ma sai ya zama mashi alkhairi. Da haka dan uwa musulmi, abin da ake so kullum ya zama kowane irin yanayi ya shiga, to ya tuna Allah madaukakin sarki. Sannan kamar yadda nace, irin waɗannan hadisan suna sanyawa wanda yake da ƙaramin ƙarfi, wanda yake talaka, wanda yake marashi, wanda yake cikin halin kakanikayi, to ya sani cewa ba rashin so ba ne ba Jarabawa ce Allah Maɗaukakin sarki ya masa. Ita kuma jarabawa wannan, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallahi sai ya jaraba. Allah ya ce ahsiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Yanzu su mutane suna tsammani kawai Allah ya ƙyale su su ce mun yi imani ba Allah bai jarraba su. Allah ya ce ba haka abin yake. Wa laqad fatanna allazina min qabl. Allah ya ce wallahi mun jarabci waɗanda suka zo kafin ku. Lokacin da iyalan gidan Yasir, su Ammar bin Yasir, suka kawo koke yadda ake ba su azaba, manzo Allah ya ce waɗanda suka zo kafin ku an kasance ana ɗora zarto a kansu su yi ridda ba su yi har sai an yanka su tsakiya, wannan sashen ya waɗo, wannan sashen ya waɗo, kuma suna kan musuluncinsu. Kenan wannan yana nuna cewa duk wanda zai riko da musulunci wallahi sai Allah ya jarabce shi. Kuma har a yau, har duniya ta nade, wallahi Allah ba zai ƙyale wanda ya riƙe musulunci da gaske ba, sai Allah ya jarabce shi a cikin gida ne ko a waje, wallahi sai Allah ya jarabce shi. Amma dai Allah Maɗaukakin sarki ta yi wa bashiru sabirin, ku yi wa masu haƙuri bushara, ma'ana masu haƙuri da jarabawa da Allah ya masu. Don haka dukkanin halin da ka samu kanka, ka tuna cewa wani wanda ya fi ka daraja ya shiga wannan halin. Mun karanta hadisi a baya, manzo Allah ya fito yana jin yunwa. To kai waye idan ka ji yunwa ka dinga ganin Allah bai san ka? Sai na Abubakar ya fito yana jin yunwa. Idan ka cire manzon Allah cikin wannan al'umma, ba wanda ya kai sai na Abubakar daraja, babu. An tambayi manzon Allah wa ka fi so, ya ce Abubakar. Aka ce a'a, ba cikin maza ba, cikin mata. Yace diyarsa Aisha. Ku ji fa, manzon Allah yana son shi duk da wannan son, amma ya hito wata rana yana jin yunwa. Duk da irin waɗannan abubuwan ba ta aka yi duk rana suke faruwa ba, wani lokaci ne sukan faru. Amma dai ai wadata ba ta sa yanzu akwai mawadacin da bai ma taɓa jin yunwa in ba azumi ba, shi ma bai ma san yunwa ba. Kai yadda ba masu hali ke yin azumi, in ka ɗauko shi to ai ba su ma jin yunwa. Akwai mai halin da in yana azumi ma ba zai hito cikin rana ba. To kai da rana ba ta buga ba, ba kai wani aikin wahala ba, to mene ne zai sa ka je yunwa? Sannan abincin da ka ci mai matsi ne, mai danko ne, wanda zai daɗe yana ma amfani. Shi ko talaka wani ma kila ruwan koko zai sha ya zau. To ka gaba wani matsi. Akwai wanda ma wallahi ko wannan ma bai samu, haka zai zarci. To kaga kuma wanda wannan kuma ya wuce kuma ya tai wurin aikin shi, in wani birkila ne ya taya birkilancin shi, in wani wasu kare yake, dole sai ya fita wannan zai samu abin da zai ci. Haka za ka samu azumin shi bai hana shi kuma ya je aikin shi na wahala da yake. Shi ka wancan ba ma aikin wahala ba ne, amma yana iya ɗaukar hutu saboda yana azumi. To amma duk da haka nan kowa yana da falalashi. Da haka irin waɗannan hadisan, kamar yadda na ce, duk lokacin da muka shiga wani yanayi to mu tuna ga wasu waɗanda suka fi mu daraja, amma kuma sun shiga cikin irin wannan halin. Musamman ma ba wai sahabbai ba, yanzu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma na shiga cikin irin wannan halin. A ce manzon Allah ya bar duniya, ga wasu kayan shi ya kai wurin jingina don ya amso ma iyalansa abinci. Tabbas wannan yana nuna cewa ashe manzon Allah ba wata dukiya ya zanna ba, yana cikin dukiya, yana cin daula a duniya. Kuma wannan yanayin da Allah ya ban manzon Allah, tabbas malamai suka ce shine yanayi mafifici, don Allah ba zai zaɓa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rayuwa ta kaskanci ba. Rayuwar da manzon Allah ya tafi, domin ita ce wanda za ka riƙa tuna Allah Maɗaukakin sarki. Idan ka ɗauki mai hali mawadaci, ka ɗauko talaka, yadda duk mawadaci yake tuna Allah bai kai talaka tuna Allah ba. Kila harkokin shi za su ɗauke shi wani lokaci ma ya ta abubuwan shi. Sallan ma ta jam'i ba lallai ba ne ya same ta yadda ya kamata, ba lallai ba ne ya yi azumin Litinin da Alhamis, ba lallai ba ne ba ya riƙa kiyamun laili, ba lallai ba ne ya riƙa ziyara ƴan uwa da abokan arziki. Wanda yake da kuɗi ai sai dai a ziyarce shi, ba zai ziyara kuma ai bai ma da lokacin. To kaga ashe akwai wasu ayyuka na falala wanda sun tsere ba mawadaci, ba zai iya yin su ba, bai ma da lokacin da zai yi su, mantawa ma za yi. To ashe in ka samu kanka a irin wannan halin sai ka gode ma Allah. Kuma hali ne da Allah ba zai dawo da mutum cikin irin shi ba kowane lokaci. A wata rana za ka ɗan samu ɗan sawaba, kila ma ka ɗan samu ɗan nama, ɗan matsi ka ɗan ci, amma dai wasu lokuta ne kila kake samun kanka cikin irin wannan halin.
Da haka dai a taƙaice wannan hadisin yana nuna mana wato yadda manzon Allah ya bar duniya ba wai cikin wata wadata ce ba, har ga wani abin shi ya bari a matsayin jingina don ya ɗau amso ma iyalansa abincin da za su ci, kuma har ya bar duniya da amso. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Hadisi na gaba, wa an Anas radiyallahu anhu qala, an karɓo wannan hadisi daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce rahanan nabi sallallahu alaihi wasallam dir'ahu bi sha'irin. Zan Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ba da jinginar sulkensa a bashi sha'ir. Wa mashaitu ila nabi sallallahu alaihi wasallam bi khubz sha'irin. Sannan kuma na yi tahiya zuwa ga manzon Allah da wato wata gurasa ta sha'ir, ko ka ce waina ta sha'ir. Da mu mun ce gurasa a yau, tunda can Larabawa galibi kamar waina suke ɗaukar ta, mu gurasa sai mu ce mata waina. Amma galibi in ka ji an ce khubz, mu a wurin mu nan waina ake ne, amma su a wurin su Larabawa ana nihin gurasa. To ya ce na tafi da wannan gurasa ta sha'ir a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ihalatin sanikha, ai wa ihalatin sanikhatin, da kuma abin nan ya ake ce ma daskararren kitse, da daskararren kitse har ma ya fara canjawa, ma'ana ya dan fara wayi, shine sanikha din. Yace walaqad samituhu yaqulu, haƙiƙa ni na ji manzon Allah da kunne na yana cewa ma asbaha li ali Muhammadin sa'un wala amsa. Yace iyalan gidan manzon Allah, iyalan gidan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba su wayi gari da wani sa'i ɗaya ba na abinci, ko kuma su yi marece da sa'i ɗaya na abinci. Ana ba su yi marece da sa'i ɗaya ba, ko kuma su wayi gari da sa'i ɗaya na abinci. Wa innahum latis'atu abayati, kuma gashi manzon Allah yana da gidaje guda tara, yana da gida tara, kamar ka ce yana da mata tara, amma ya tashi bai da sa'i guda na sha'ir, bai da tiya guda ta masara, kuma gidan kuma matan shi tara. Dan Allah yau idan kai ka tashi kana da matarka ɗaya ko matarka biyu, baka waye gari da ce masara ba, me ya damuwa ka kuma? Gare ka aka fara? Ga manzon Allah shi ma ya taɓa wayuwar gari ba yadda mudu guda, sa'i guda, kamar ka ce tiya guda ta masara ba ya da ita, kuma duk jira suke ka masa abin da za su ci. To kaga ashe idan ni ma na wayi gari a irin wannan halin, ba gare ni aka wara. Sannan abin da ya sa ake kawo irin waɗannan hadisan, kada wanda ya wayi gari a irin wannan halin ya riƙa ganin kamar Allah ya watsar da shi, kamar Allah baya son shi. Ba haka ba. Idan da rashin so ne, da Allah bai bar manzon Allah cikin irin wannan halin. Da haka ba rashin so ba ne, jarabawa ce Allah yake ma bawa gwargwadon imaninsa. To Allah ya babu ikon cin jarabawa. Wannan hadisin rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ruwaito shi. Mala ya ce al-ihala, yawa wannan ana ce wannan ihala ɗin ana ce mata kakidi da Hausa, ko kakidi ake cewa, wanda har yawa da canzawa. Al-ihala bi ƙasar alhamda, ay ash-shahmu da'ib, shine wato kitse wanda yake narkakke, wanda yake daskare, an daskare da shi, an narke shi, shine ihala din. Wasanikhatu bin nun wal kha'il mu'jama wa hiya al mutaghayyira. Wannan kuma malam ya ce as-sabaqatu, wato da nunin da kuma kha'ul mu'jama wanda ake madugo kenan, kha'u shine aka ce mutaghayyira, ai wanda ya canza, ma'ana wannan kakidin har ya canza, ma'ana yana dan tashi. Wani abin da ake so a ce ba a haka wa manzon Allah ya amfani da wannan abu. Shi Allah tsammanin yaron gida ne na manzon Allah. Za ku ji a wata ruwaya yakan ɗauki takalman manzon Allah in zai ta kewaye, saboda shi ɗan yaro ne. Dan Lokacin da manzon Allah ya bar duniya, Anas dan Malik shekarar shi 20 daidai. Domin lokacin da mahaifiyar Anas dan Malik, manzon Allah ya jira zuwa Madina, Anas na da shekara 10. Ita ce Ummu Sulaim, ta rasa mi za ta yi wa manzon Allah na ta goma shi. Kawai sai ta taho da Anas dan Malik, ta ce, ya Rasulullahi, dunaka hadhal gulam. Ya ce ga wannan yaron, ya Rasulullahi, ya maka hidima. To lokacin shekarar shi 10, Anas dan Malik ya ce na zauna wurin manzon Allah shekara 10, bai taba ce min dan bai kai kaza ba, me yasa ba kai kaza ba? Saboda yadda manzon Allah yake da haƙuri da mu'amala da yaro. Malamai suka ce wannan ya nuna cewa ba wai Anas dan Malik bai laifi ba, manzon Allah na kau da kai, sai dai kuma shi ba duk da laifin da yake ko wani abin da ba daidai ba, shi ma yaro ne mai hankali duk da haka. Da haka Anas dan Malik haka ya kama shi wannan kakidan da shi ne yake ɗan dangwalawa ya ci abincin da aka kama shi, kuma duk da yana tashi ba a wannan yanayin. To yau kai ma idan ka samu abincin ka, kila ka rihe ya ɗan yi wari, ka wanke abin ka ci dai shi, shikenan, ba wani abu, ba kai ka fara ba. Haka in mutum ya samu kanshi a irin waɗannan halayen, to ya riƙa tuna irin waɗannan hadisan, sai su kwantar mashi da hankali. Domin jiya da kake cikin damuwa, jiya da kake da matsayi, to ba ka dai kai matsayin manzon Allah. Manzon Allah kuma ya wayi gari a irin wannan yanayin, to kai dan ka wayi gari a irin wannan yanayin, meye kuma? Bai nuna Allah bai san ka. Da haka sai mu riƙa tuna irin waɗannan, sai su kwantar mana da hankali. Hadisi na gaba, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abi Hurairah Allah ya kara masa yadda ya ce, laqad ra'aytu 70 min ahli suffa. Yace haƙiƙa ni na ga mutum 70 cikin ahli suffa. Ahli suffa su ne mutanen da ba su saye, ba su saida, ba su zuwa kasuwa, ba su zuwa gona, ba su komai. Su kadai suna nan wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun tsaya a masallaci. Wasu malamai suka ce a'a, suna je kusa da masallacin ne a wani wuri inda suke kwana, sukan kwana masallacin kuma sukan kwana kusa da masallacin. Wasu malamai suka ce a cikin masallacin suke kwana, wallahu a'lam. Su waɗannan Ahlus suffa ba abin da ke gaban su kadai, su kullum so suke su ji menene manzon Allah ya ce, ko a yi ko kuma kada a yi. Suna nan kawai suna ɗaukar ilimi. Idan manzon Allah ya samu sadaka an kama shi, ya ba su. Idan ba a samu ba, su haƙura. Da haka suna iya wayuwar gari tun daga safe har maraice ba su ci abinci ba, kuma haka za su yi haƙuri. Don in an kawo manzon Allah su samu, in ba a kame ba su ne ba su zuwa gidan kowa. Daga nan masallaci iyakarsu nan kaɗai, ba su zuwa wurin kowa ko ba su zuwa bara. Don lokacin manzala ba a zuwa bara. Don haka haka za su yi haƙuri da wannan yanayin. Abu Huraira ya ce shi ya ga mutum 70 irin waɗannan ahlus suffa ɗin. Abu Huraira ya ce ma minhum rajulun alaihi rida'un, babu wani cikin su wanda yake da mayahi. Ar-rida shine wani abun ruhawa, bayan in ka ɗaura wani to kuma ka ruha wani, shine rida, abin da za ka ruha. Ba wani mai mayahi a cikinsu, imma izarun wa imma kisa'u, ko dai kadai yana da al'izar, shine gyamto, wato wanda yake mamadin kamar wando mu yanzu wurin shi kadai, wa imma kisa, ko kuma yana da wata mai kama da riga haka, sa wani abin da zai lulluɓe a saman shi, ma'ana kadai zai lulluɓe saman shi ne zuwa gwiwa, ko kuma zai lulluɓe daga cibiyar shi ne abin da ya kasa, kaga shine izar ke. To ko dai yana da wancan ɗayan ko yana da wannan ɗayan, ba za ka same shi da biyu ba, ko yana da izar ko yana da kisa. Ya ce qad rabatu fi a'naqihim, sai ka ga ya ɗauro shi ta wuyan shi. Faminha ma ya bulugu nisfu saƙai, cikin waɗannan Ahlus suffa ɗin akwai wanda zai ɗauro ya kai mai rabin ƙwabri, tunda ɗaya ne dama.
In ya ɗauke shi matsayin kisa ya ɗoro a wuyan shi nan, to zai zo mai har rabin ƙwabrin shi, duk ya rihe mashi har zuwa rabin ƙwabri. Ya ce wa minha ma ya bulugul ka'abai, akwai kuma wanda zai ɗauro wani har ya kai mai zuwa idan kafa, ya rihe mashi nan wurin kenan. Ya ce fa yajma'uhu biyadihi. To amma in zai zauna ko yana tafiya, sai ya riƙa tattara, yana haɗa hannuwansa, ma'ana hannuwansa a gaba, sai ya riƙa tattara hannuwansa yana haɗawa, yana rihe gabansa. Me yasa? Ya ce karahiyata an tura auratu, saboda yana kyamar a ga al'aurarsa daga gaba, yana ɗan sa hannunsa ya rufe. Wai ana maka maganar cewa wannan abin da yake rihewa ɗin bai ishe shi ba 100% ya rihe duka duka jikin shi. A haka suke rayuwa. Ba da wasu kaya da ya aje cikin akwati ya riƙa sauyawa, wannan ɗaya ɗin shine kullum yake yi da shi. Ire-irensu sukan bari sai tsakar dare su wanke wannan, in lokacin da za su yi wanki su tsaya haka nan kafin asuba abin ya ɗan bushe su maida, lokacin da ba wanda zai gansu. Haka suke yi, haka suka rayu. Yanzu nan labari ne muke badawa na abin da ya faru shekara 1400 da wani abu da suka yi haƙuri. Yanzu suna ina? Wallahi suna aljanna. Kun ga yanayin da suka samu kansu ba yanayi ba ne ba, su kansu ba san wannan yanayin da suke ciki. Ai ba wanda yake cikin talauci ya ce shi haka yake son ya rayu. To amma me yasa za ka yi haƙuri ka ƙi damuwa? Saboda falalar da ke akwai ƙarƙashin rishin damuwar taka, da kuma in ka tuna wasu mafifita da suka shiga cikin irin wannan damuwar suka yi haƙuri kuma sun wuce, abin ya wuce. Duk wannan tsananin da za ka shiga na rayuwa, in ka ɗauke shi dai kai, in ka shekara 100 sai ka yi daga cikin wannan tsananin. Ba ma wanda zai shiga cikin irin wannan rayuwar ma ya shiga da 100 ɗin. Kaga shi wasu shekaru ne kuma za su wuce da izinin Allah, kuma ka yi haƙuri abin zai zama alkhairi gare ka kuma zai zama labari. Wannan hadisin mun karanta shi a baya, kuma wannan hadisin Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Sannan wannan yana nuna yadda sahabbai da yawa suka rayu cikin hali na talauci, na rashin samun wadata mai girma, kuma suka yi haƙuri da irin wannan rayuwa. Saboda mi? Saboda kwaɗayinsu na samun alkhairi a gaba. Duk in kana son ka samu alkhairi ko a yau, wallahi idan kana son ka samu alkhairi sai ka yi haƙuri da wahalhalun da za ka samu kanka cikinsu. Duk wanda ka gani, ko da bisa kujera ka gan shi aka ce a cikin babban ofis yana ba ta yawa, ka nemi tarihin shi a baya, wallahi ya sha wahala. Ba zuwa kawai abu kalkale ma wani matsayi mai girma haka kawai zikau ba a sha wahala ba, zai yiwu ba. Idan ka ga wani ɗan kasuwa da zaka ce babban ɗan kasuwa ne, to wallahi ka ɗauki tarihin shi a baya ka ji wace irin wahala ce ya sha. A yau ka ɗauko irin su Mangal ka ji ya baka tarihin shi, ka ji irin wahalar da ya sha. Wani na ba mu labarin Ladan Wafa, yadda ya yi kasuwa, yadda ya yi irin kujuba kujubar kasuwar shi. To mutum ne haziki, ba rago ba ne ba. To amma a yau in ka gan shi yana huta sai ka ce tun da ya tashi ma haka yake. Kuma duk wanda ya san Ladan Wafa, akwai lokacin da shagon shi ɗin nan wannan da kake gani, wala ɗan ƙarami ne, kuma shi kaɗai ne ke gare shi, kuma kayan da ke ciki ba wasu kaya ba ne masu yawa. Ka ɗauko shekara 30 baya, wala haka shagon shi ke ɗan ƙarami. To amma a yau fa, to kuma ya aka har ya kai inda yake yau? To in ka bi za ka ga wahalhalun da ya sha na rayuwa har ya kai wannan matsayin ba 'yan kaɗan ba ne. To in ka samu wani wanda shi ya ga wannan rayuwar, shi sai ya ɗauka yau kawai dandanan zai kai wannan rayuwa. Ba a yin haka. Haka ita kanta aljanna da ake cewa aljanna, Allah sa mu shiga aljanna, ba a shiga ta da amin kawai. Waɗannan sahabban da kuke ji, duk da wannan damuwar da suke ciki, kuma sai a ruwaito hadisi ku ji an ce in dare yayi tsaka sun tashi suna sallar dare. To mu a yau idan ka samu kanka cikin irin wannan halin, wani ma cewa yake to ya za a ma ya sallah, ya za ka yi ka sallah, su waɗance aka yi suka sallah, ya aka yi suka sallah. Wani shi da sallar dare ma tun da aka yi ta azumi ma bai ƙara yi. To don haka ire-iren waɗannan hadisan suna taimaka ma musulmi ya fahimci cewa ashe rayuwa duk yadda ya samu kanshi.
To ya iya yin haƙuri, ya daure ba zuciyarsa, ya samu ya ta cikin wannan rayuwar ba tare da ya kai koke-koken shi ba zuwa ga wanda ba maganin da zai mai. Amma kamar yadda na ce a baya, alaihi ba ne muka samu ɗan uwanka cewa da Allah wani da kana da ɗan sukuni, idan kana da kaza da Allah ba da kaza. Amma kuma kada ka zama mai yawan kuka kowane lokaci, ai wallahi ban yi kaza ce, ai ni yau kaza kaza, ai kullum. In kai haka ka duk ka rushe ladan ka, ko ladan wahala kawai kake sha ta wahala da kake ci. Amma ana son ka zama mai haƙuri. Idan ka tuna irin waɗannan hadisan, to sai ka yi haƙuri da yanayin da kake ciki, Allah zai kawo maka ɗauki. To Allah ya kawo mana ɗauki. Wannan hadisin kamar yadda na ce Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Hadisi na gaba, wa an Aisha radiyallahu anha qalat, an karɓo wannan hadisi daga Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce kana firashu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min udmi. Min udmi ya aka sa muku nan adamin aka sa ko udmi? Ud ko? To amma da yake da adamin wannan kuskure ko ni launin adamin aka sa, amma dai abin da ya fi zama daidai udmin a za a sa shi. Abin nan alfin din ban ma ke gare shi, dalin sukun, min udmin. Wato shimfiɗar manzan Allah ta kasance min udumin, wato da fata, shine udum. Amma wannan fatar ana ne wadda aka je mai cikinta, ma'ana ba bayan ciki. Idan an je mai to ce a burkita ciki, haka Larabawa kai, sai a ce mata udu. To shimfiɗar manzan Allah, ku ji wa darajar manzan Allah, wai fata ce ita ce shimfiɗarsa. Sannan kuma ba ma wannan ba, sai Aisha ta ce hashuhu min lafifi, cikon da aka yi yanzu kamar katiwa ko wani abu, ba ana mata ciko ba, a sa wani abu ciki da zai ɗan yi taushi ko ya mata kumburi, to shi ne hashuhu ɗin. Alhashu shi ne cikon da za a yi ba. To mene ne cikon? Min lafifin shi ne ganyen dabino, wato wannan kabar ta dabino, kabar dabino. Allah, kabar dabino taushi ke gare ta. To shi ne fa abin da ake ma manzan Allah ciko cikin abin da yake kwanciya. Kamar ka ce katifa da manzan Allah ke kwanciya ta fata ce, ma'ana jikinta fata ce. To amma kuma abin da aka sa cikin katifan shine wannan ganyen na dabino. Ya subhanallah. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Ku ji fa shimfiɗa da manzon Allah yake kwanciya, wanda ka gaya mani talakan ma a yau, ba wani mai kuɗi ba, talaka waye yake kwanciya irin wannan? Hai babu. To kaga Aisha tana hakaito mana yadda manzon Allah yake rayuwarsa. Sannan wannan yana nuna mamu manzon Allah yana yin rayuwa ba rayuwa ta ƙololuwa ba. Sannan manzon Allah bai cika damuwa da abin da yake duniya ba. Shi yasa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwanta bisa tabarma, sai ta mai sawu a jikinsa da hannunsa. Sai na Umar ya gan shi sai ya damu. Kun san sahabbai suna damuwa da abin da ke damu, da abin da suka gani ga manzon Allah, wanda suke ganin kamar wannan abin bai kamata ya same shi. Ce haba ya Rasulullah, yanzu ga sarkin Kisra, sarkin Rum suna hawa bisa manyan-manyan shimfiɗu na alfarma, amma kana kwanciya bisa tabarmar da ke ma sawu. Manzon Allah sai ya ɓata rai. Manzon Allah ya ɓata rai. Sai Umar ya ga manzon Allah fuskar shi ta canza. Ya ce Umar, da wani ya faɗi wannan magana ba kai ba, to kila sai a mai uzuri. Ya ce me ka ɗauki duniya ne? Ya ce lokanatin duniya ta adulu inda Allahi ba'uda janahatan. Ce wallahi wannan duniyar da Allah tana da kima a wurin Allah daidai da fuffuken sabro. Dan Allah yanzu idan na ɗaga fuffuken sauro nan kuna ganin shi? Ba wanda ya isa ya gan shi wallahi. Duk idan ka baka iya ganin fuffuken sauro na ɗaga shi nan, ko mun yarintarka. To amma Allah, manzon Allah ya ce da duniya tana da kima, tana da daraja, tana da mutunci a wurin Allah daidai da fuffuken sauro, lamasa qafiha kafirun shurbata ba. Manzon Allah ya ce wallahi da Allah bai ba kafiri makwaron ruwa ɗaya bai sha.
Ba zai ji daɗi ba a duniya kafin. Kamar ka kalli duniya a yau, su ake fanta ba a cikinta. Wane ne wanda ya fi kowa kuɗi a duniya? Musulmi ne? Kafiri ne. Kaga manzon Allah yana nuna ma Umar ita wannan duniya ba komai bace ba. Duniya ba komai bace, tunda ba ta da kima wurin Allah, ya kamata kai mai kima ka ɗauke ta da kima. Dan me za ta ruɗe ka? Kada duniya ta ruɗe ka, kada abin da ke cikin ta ya ruɗe ka, ya kauda ka daga tafarki. Dan na kwanta musu tabarma ya yi sai ni kuma a shi ke sai wani abu yana son ya nuna mai sai ni kuma akwai wani abin da zai zama ya cutar da ni dan na kwanta masa sau. To kun ga manzon Allah yana kwanciya bisa shimfiɗar da aka yi mata ciko da kaba ta dabino, kabar dabino, kabar dabino. Dan Allah ku ji wannan abu, wannan nuna zuhudu da yadda manzo Allah bai ɗauki wannan duniya komai ba, haka sahabbai su ma suka ɗauke ta. Sahabbai ba su ɗauki duniya komai ba. Amma a yau mutane sun rikice, sun haukace, sun ruɗe, sun makamci duniya kawai. Allah yake cewa ya ayyuhal insan ma garraka bi rabbikal karim. Ya kai mutum, me rudar da kai daga Ubangiji, ka kama duniya ta mantar da kai daga Allah wanda ya halicce ka, ga kuma abin da Allah ya halicce ka, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budu. Ita duniya ba zuwa kai ka miƙe kawa ba, ka kwanta ka ji daɗi, ka tashi cikin jin daɗi, kullum ka ji daɗi. Shi Allah ba wannan ne ya halicce ka, ya halicce ka ka bauta ma Allah. Da haka kada ka damu da irin yanayi da kake ciki. Alhamdulillahi, wallahi talaka ya gode wa Allah, don shi ne yake tuna Allah. In abu ya same shi ya ce Allah ne, in ya rasa ya ce Allah ne, in ya samu ya ce Allah ya bani. Shi wani mai kuɗin duk lokacin da abu zai same shi sai ya ce to kila jiwa ce, kila wani ne. Duk abin da zai same shi da wahalar gaske ya ɗora shi zuwa ga Allah kaɗai, da wahala. Kun ga ashe kenan ka gode ma Allah da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta ka, da Allah ya azurta ka da samu, in abu ya same ka ya zan cewa Allah kawai kake ni. Don haka wannan shine shimfiɗa da manzon Allah yake kwanciya. To kai taka ayo ya take? Anya kuwa ka taɓa ma kwanciya makamancin irin wannan shimfiɗa? Kaga zai yi wuya a ce ka taɓa kwanciyarta. In baka taɓa kwanciyarta ba, to ga wanda Allah ya fi so a duniya. Duk duniya ba wata halitta da Allah ya yi a duniya, mala'ika ne ko aljani ko mutum ko dabba, da Allah yake son shi kamar yadda yake son manzon Allah. Amma kuma ku ji yadda Allah ya bar manzon Allah na kwanciya a bisa shimfiɗa, shimfiɗa wadda bayan ta shine fata da aka je mu, ƙarƙashin ta shine kaba, kaba ba katifa ba ce. Ta haka duk yanayin da muka samu kanmu mu gode ma Allah. Kuma wannan yanayin ai bai dawama, bai dawama. Su waɗannan da muke ba da labari, manzon Allah da shi da sahabban shi muna ba da labarin ina suke? Sun ban duniya. Duk abin da suka sha na wannan wahalar ya wuce, ya wuce. Mu ma irin halin da muke ciki, wancan irin nasu ɗin da muka shiga, wala zai wuce. Ai ba abin da zai dawama. To Allah ya kawo mana ƙarshen yanayi da muke ciki wanda bai da daɗi. Ina ga kuma kamata ya mu dakata nan saboda lokaci. Ina ga insha Allah ta'ala sai a kira sallah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
La ilaha illallah Allahumma salli ala Muhammad wa sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala Na duba wannan kaga nawa take wannan duba ga nawa na to saman wannan sai ya samu. Na'am. To kamar yadda muka ji ko muka tsaya daidai wannan hadisin da ma hadisan da suka biyo baya, duka waɗannan hadisan kamar malam ya kawo su ne don a yi ishara nuni zuwa ga waɗanda irin wannan halin ka iya samun su a wannan rayuwa da muke ciki. Idan irin waɗannan ababen sun same ka, sai ka tuna irin wancan halin da ya samu wasu mafifitan mutane da suka zo kafin kai. To kaga wannan abin zai ɗan lallashi zuciyarka, sai ka ga abin damuwarka ba ta yi yawa ba. Kuma irin waɗannan halin shine za ka ga manyan malamai za ka ga suna nesa-nesa da duniya. Shi yasa wasu malamai ke cewa a yau malamai sun canza, da yawan malamai sun canza daga hali ko ɗabi'u na yadda aka saba da ganin malamai. Da malamai ana iya ba malami ma kuɗi ya ce bai so, amma a yau kuɗin ma ake ba shi wani ya ba wasu ma ya danne shi ma. Duk da mun san ba duka malaman ne suka taru suka zama ɗaya ba, amma dai akwai bara gurbi daga cikinsu gaskiya. Da halin da ake ciki za ka tadda wasu su hito suna karo cikin abubuwan da suke na fatawoyi. Kuma in ka bi za ka ga wani yana yin fatawa ne kawai ba don koyi ba, saboda duniya, kawai don duniya. Shi yasa za ka ga da yawan mutane sun shiga ruɗani. Kuma wallahi wani ruɗanin da mutane suka shiga, wallahi malamai suna da hannu cikin wannan ruɗanin na mutane. Shi yasa manzon Allah ya ce a gobe kiyama malamai za a fara zuwa da su waɗanda suka bauɗe, suka bi son zuciyarsu, suka kihar da wasu, to su za a fara wurgawa cikin wuta, kana sai a kawo mabiyansu. Kuma gaskiyar magana, a gefe guda akwai malamai har yanzu, akwai malamai na Allah waɗanda suna yin fatawoyinsu da karantarwarsu tsakaninsu ga Allah. Tabbas cikin kowane fanni za ka iya samun bara gurbi, kuma za ka iya samun waɗanda suka tsaya tsayin daka ganin cewa abin da ya kamata shi suke yi. Amma wasu ababe da yawa da ake samun ruɗani kansu, kai ka san yana da alaƙa da bauɗewar malamai. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya shirya mamu da malamanmu. Sannan kuma kamar yadda na ambata, shi yasa za ka ga a baya can kawai an san malami shine wata ɗabi'a da mutane suke kanta. Ai malami ma in an gan shi ya sa sabuwar riga ko an gan shi mai kuɗi, sai a riƙa ɗauka ai malamin gwamnati. Wannan kuma wata fahimta ce mummuna.
Ana samun malamai masu wadata kuma na Allah ne. Ko cikin annabawa akwai wanda suke mawadata, kamar yadda tarihi ya nuna Annabi Suleiman, Annabi Dawud, Annabi Ibrahim alaihi salam, dukkan su waɗannan suna da wadata. Dan ga tarihi ya nuna Annabi Ibrahim baƙi sun zo mashi ya yanka masa ɗan maraƙi. Kai ka taɓa ganin talaka ya yanka ɗan maraƙi? Yau ko kaza talaka na ya yanka ma? To kaga Annabi Ibrahim mawadaci ne, mai kuɗi ne. Haka Annabi Suleiman, haka Annabi Dawud alaihi salam. Akwai annabawa wanda suke mawadata masu kuɗi. Shi Annabi Suleiman ma an haɗa mai biyu ko uku, ga dai wadata, ga mulki, ga annabta. Da haka kun ga ba wai laifi ba ne ba wai dan malami na da kuɗi. Kuma kada mu ɗauka cewa shi malami kama haramun ne ma ya sa kaya masu kyau, ko ya ci abinci mai kyau, ko ya shiga gida mai kyau, wai kamar haramun ne. Ko kuma an gani cikin irin wannan yanayin, ko yana hawan mota mai kyau, sai a ce to wannan malamin na gwamnati ne ya bauɗe. Wannan ba gaskiya ba ne. Ire-iren waɗannan hadisan da ake kawowa, ga yadda sahabbai suka rayu, ga yadda manzon Allah ya rayu, ga yadda wasu malamai ma suka rayu, to sai a ɗauka cewa duk malamin da ba irin wannan rayuwar ya ba to kuma shi ya bauɗe. Idan mun ɗauko yadda Malam Abubakar Gumi ya rayu, wato mutum ne da ya riƙe babban mukami a Najeriya. Ya kamata a ce yana da gidaje da fulantai a Legas a wannan lokacin, don mukamin da Malam Abubakar Gumi riƙe shi kaɗai riƙe shi a Najeriya, daga gare shi kuma aka sallame shi. Dan Grand Kadi yayi na Northern Region a wannan lokacin. Northern Region kuma jihohi ne da suka hada da Sokoto da Kaduna da Borno da Kano. Duk waɗannan jihohin shi kaɗai ne Grand Kadi, wanda a yau kuma kowace jiha na da Grand Kadinta. Amma kuma ya wayi gari a wannan lokacin bai da wani gida a duniya banda gidan shi da yake da shi a Kaduna, kuma na ƙasa ne har ya bar duniya. In ka ba shi kuɗi, kai mai mulki, gaban ka ma zai ba da su. A kame kyautar mota yana zaune sai ya ce ka aika na ji wani bai da mota, sai ya bashi nan take, ba sai an je ko ina ba. Kuma kakka ɗaukawa yana da wani abinci a gidan shi, domin an samu bayanan da suka taɓa nuna cewa wata rana ya ba da wani abu, aka same shi kuma can gidan shi yana ta rigima da iyalin shi cewa to ai yanzu kuɗin magi ma bai da su. Wani almajirin shi ya je yake jin haka, shi ga mala ya tashi karatu kuma ma kuɗin magin da za a miya bai da su, kuma an ba da kyauta ya rabe ta nan inda yake tafsiri, shi bai shiga da komi. To samun irin waɗannan malaman yanzu fa babu irin su gaskiya, sai tsinta tsinta. Shi ne ake kawo ana ginin masallacin Sultan Bello, a kawo a ce wannan a ba malam, wannan na Sultan Bello, wannan na ginin masallaci, ce a duk magana ɗaya ce, duk masallaci. Shi yasa in ka ji wanda ka je yana zagin Malam Abubakar Gumi, wani jahili ne, bai ma san shi ba, bai san shi ba ne. Ko da ba aƙida ku ɗaya da shi ba, to kai in kun rayu da shi, kai ka san cewa mutum ne wanda yake mai gudun duniya. Ai ga tsarin shi nan, ka je ka bincika ka ji a ɗaya Bauchi, ka bincika ka ji ya duke shi take, multimillionaire ne, wanda a matsayi shi ba matsayin da ya riƙe, kawai malami ne mai tafsiri, bai ma yi karatun boko ba. Shi kuma Malam Abubakar Gumi ya riƙe babban matsayin da duk Najeriya nan ba wanda bai iya zuwa wurin shi, saboda shi yana jin wajen harshe 11 aka ce da turanci, yana iya wa'azi da turanci, yana iya da yarbanci, yana iya da Hausa, yana iya da fulatanci da sauran yarukan Najeriya. Shi ne wanda yana daga cikin dalilin da Allah ya bashi nasara wurin da'awar shi. To kaga mutane sai su ɗauka wai mutum idan ba irin wa'in sun ke gare shi ba, to kuma yanzu ya zama ba malami na Allah ba ne. Wannan ma gurguwar fahimta ce, gaskiya ba gaskiya ba ne. Malami ya halatta ya ji daɗi in Allah ya bashi, in yana da kuɗi, yana sana'a, ya halatta ya ji daɗin shi. Amma kada ka ɗauka don malami yana jin daɗi ko yana shiga gida mai kyau ko yana sa riga mai kyau ko yana hawan mota mai kyau ka ce ba malamin Allah ba ne. Wannan ba haka ba ne, ba haka ba ne ba. Malami yana da ikon ya ji daɗin shi. Shi yasa in ka je Saudiya zaka ga limamai, babban limami ma na irin wannan masallacin sai ka ga ya zo cikin wata katuwar jib an sabko shi. Limami ne, a ce wannan wane ne? Ce shi ne limamin masallacin.
Mu kawai nan ne sai a ce ai na gwamnati ne. Koko kaji limami albashin da ake bashi bai iya cinye shi a wata duk shagalin da za a yi. Haka ladanin shi ma duk shagalin shi bai iya cinye wannan albashin a wata. To mu ko a yau limamin ga ka gari yayi a hankali. Abin da ake bashi da kyar yake kai wata. To dan malami ya ji daɗi wannan ko ba haramun ba ne, amma dai ya bi ta wata hanya wadda ba ta Allah ba ya ji daɗin shi ne haram. To Allah ya shirye da mu. Allah ya wadata mu duka. To ina ganin za mu tsaya insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Allah ya shirya da mu tabarkin sa madaidaici, kuma Allah ya ba mu ikon cin jarabawa. Hakika mu ɗan Najeriya ko mutanen Arewa muna cikin jarabawa. Ga dai yanayi da ake ciki na tsada, ga kuma kashe-kashe. In ka duba wallahi duk yanayin da kake, kuma in ka duba kuma halin da wasu mutane ke ciki, wani ya rabo daga iyalin shi da can ya taho wani wuri, to kuma sai kaga kai ai da dama dama. Wani ma da iyalin shi, to wani ma bai san inda wasu suke. Kun ga gaskiyar magana, wallahi mutane ana cikin jarabawa. Allah ka ba mu ikon cin wannan jarabawa. Kuma yanayin da muke ciki Allah ka mana sassabci. Duk da kamar yadda malam ya ce a huɗuba wancan satin, ana samun bara gurbi, ana son abu na neman ya sauƙi kamar waken nan, kuma ana samun masu kuɗi su bambaro kuɗi kuma su hana shi ya sauƙi ɗin. To abin da dai Allah ya nihi ba wanda ya sai kauda shi. In Allah ya nihin a samu sauƙi, duk ma yadda aka yi sai an samu sauƙi ɗin. Muna roƙon Allah ya kawo mana wannan sauƙin. Duk kuma mai sa saɓiya ko mai son ya kawo cikas ga sauƙin da al'umma za su samu, Allah ya san shi. Muna roƙon Allah ya hana mashi wannan damar da yake da ita. Yanayi da ake kuma ciki na tsoro a wasu wurare, wasu yankuna cikin wannan jiha da wasu maƙwabta da muke da su na waɗannan 'yan ta'adda, idan sun fi ƙarfinmu mun rasa yadda za mu yi da su, to Allah ba su gagare shi ba. Allah ya mana maganin su. Allah ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin garuruwanmu da sauran garuruwan musulmi, ya zamanar da mu lafiya. Waɗanda sanadiyar haka suka rasa rayukansu, Allah ya sa sun yi shahada. Waɗanda suka baro wurarensu saboda wannan fitina, Allah ka mayar da su wurarensu cikin aminci. Mu kuma wurarenmu da irin wannan fitina bata zo ba, Allah ya kare mu daga zuwanta. Allah ka sanya mu wannan damuna ta mu albarka. Allah ka sanya mata albarka. Ruwan da ake har mutane wasu fara cewa tau ruwan ne kuma za a yi. Azuma muna abubuwan kawai sai ruwa raba raba ya ce wani ce subhanallahi, wai ruwan ne. To gaskiya yadda ake ruwa kuma ya halatta ma a roƙi Allah kuma ya ɗaga ruwa, ba haramun ba ne wallahi. Saboda a yanayin da muke ciki, wani jiya yake ba mu labari, ai jiya Juma'a ko, wallahi wani yake ban labari ya ce wallahi kasuwa zai zo, bai iya zuwa kasuwa tun sahe. Wannan ruwan da aka yi ta yi da sahe kuma ya ce wallahi yana bugun shi yana gyara, yana bugun shi yana sa buhuna gidan shi duk ya rushe. Ya ce to malam ke hana in ce Allah ka ɗaga abu wannan? Ce ko wani na ganin ban daidai ba, ni na sa abin da nake, Allah ka ɗaga mu wannan, haka yake cewa. To ya halatta, dan manzo Allah ya roki Allah ya ɗaɗɗaka ruwan nan da ake maida shi a gefen mu, a bisa tuddai, a bisa kwazazzabo. To mu ma muna roƙon Allah saboda yanayin da muke ciki, Allah ka ɗaga mu wannan ruwa. Ba muna ne na ɗauke kwata-kwata ba, ai Allah ya san nihin mu go, amma dai tabbas wallahi idan kai gidanka baya ruwa ko ɗakinka ko bangonka lahiya, to wallahi akwai wani wanda shi bangon ma ya faɗi, ɗakin ma cikin garari yake. To kaga ai ka tausaya ma wani go. Da haka muna roƙon Allah wannan ruwa, ai shi ruwa na zama ni'ima, kuma Allah na iya sauya shi kuma ya zama ni'ima gare ku. To Allah ya ɗaga mana wannan ruwa 'yan kwanaki mu ɗan samu sassauci. Gaskiyar magana in ba a ɗaga shi ba yau muna cikin garari. Allah ya ɗaga mana shi kuma ya sanya ya zama albarka a gare mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.